Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kamar yadda muke bayani akan abin da ya shafi abubuwa da musulunci ya yadda da su don harkar neman dukiya ko harkar neman abinci, akwai wata harka mai muhimmanci wacce ya wajaba musulmi su yi la'akari da ita sosai. Wannan harka a shari'a ana ce mata al-mudaraba ko kuma al-qirad, wato ga dukiya ka yi mana kasuwa mu raba ribar. To musulunci ya yarda da irin wannan wato harka. Saboda haka ba kowa ne Allah ya bashi dukiya ba, amma za ka samu wani mutum ba shi da dukiya, amma Allah ya hore masa basira da hikima ta neman kuɗi, amma ba shi da jari. Wani kuma ga dukiyar, amma Allah bai ba shi hikima da basira ta neman dukiyar ba. Saboda haka sai a haɗa kai, kamar da musulunci yake nema kullum, a haɗa kai da wannan da yake da dukiya bai iya kasuwa da ita ba, da wannan kuma da yake iya kasuwa shi ba shi da dukiya, sai a haɗa kai, sai a yi amfani da wannan dukiya, sai a riƙa raba ribar gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. Wannan musulunci ya yadda da wannan, domin a wannan rayuwa kowa yana amfana da ɗan uwansa. Shi yasa a Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa fata'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ma'ana ku yi taimakekeniya a tsakaninku, ku taimaki junanku, alal birri wat taqwa, a bisa bin Allah da tsare dokokinsa. A nan idan mutum ya taimaki wani, ya bashi dukiya, suka yi kasuwa suka samu riba, sun taimaki junansu. Wannan ya taimaki wannan, wannan ma ya taimaki wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafificin mutane shine mai amfanar mutane din. Saboda haka wanda ya amfani dan uwansa to shine mafifici. Musulunci ya yadda da wannan harka. Saboda haka yawanci ana samun matsala ne saboda rashin gaskiya da take shiga, amma in ba da rashin gaskiya tana shiga cikin al'amari ga wasu ba, to gaskiya wannan hanya hanya ce mai kyau da jama'a za su bi ta don su samu karuwa a harkarsu ta rayuwar duniya, kuma su taimaki 'yan uwansu, kuma su samu lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai harka da ta shafi yin kamfani. Ta yiwu mutum shi kadai ba shi da isasshen jari wanda zai harkar kasuwanci mai faɗi da wannan jari ɗin, amma idan ya haɗa kai da wani ɗan uwansa ko da wasu mutane 'yan uwansa, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, idan suka haɗa kai to sai su yi jari mai ƙarfi, sai su yi harkar kasuwa, kuma su riƙa samun riba, suna raba ribar. Raba riba gwargwadon abin da kowa ya kawo na hannun jari. Idan wani ya kawo 100,000, wannan ya kawo 500,000, aka haɗa 600,000, ko kuma wannan ya kawo miliyan, wannan ma ya kawo miliyan, kaga wannan daidai da daidai kenan. Amma wanda ya kawo 500, wannan ya kawo 100, ko kuma wannan 500, wannan 200, to za a raba riba ne gwargwadon yawan hannun jarin kowa. Wannan ma musulunci ya yarda da wannan. Kuma akwai hujja a cikin Alkur'ani wanda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da yawa daga cikin waɗanda suke cuɗanya ta harkar dukiya a tsakaninsu, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashen su yakan zalunci sashe, illa alladhina amanu, waɗanda ba sa zaluntar junansu, Su ne wanda suka yi imani da Allah wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalilum ma hum, amma kaɗan ne ƙwarai ake samun irinsu. To akwai ɗin tunda an ce akwai, saboda haka ko da 'yan kaɗan ne ana samun na ƙwarai wanda za su haɗu su haɗa dukiya su yi kamfani, kowa ya riƙa samu a jikin wannan kamfani. Wannan musulunci ya yarda da wannan, kuma wannan ma harka ce mai muhimmanci wacce za ta ƙarfafi musulmi. Rashin tattalin arziki da ake fama da shi a wasu ƙasashe, idan an samu irin wannan hanya an bita, wane haɗa kai da wane, wane haɗa kai da wane, za a tada harka mai ƙarfi kuma za a samu alherin abin, za a sami kuma ribarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce, ma'ana hadisul qudusi, ana thalithu shiraka'i, wato ni ne, ko kuma ana thalithu sharikai ni ne, wato Allah yake faɗa kenan da kansa, ni ne na ukun masu kamfani su biyu. Ma'ana wannan ya kawo, wannan ya kawo, idan suka haɗa tsakani da Allah ba niyyar zalunci a tsakaninsu, to Allah shine na ukunsu. Malam yakhun ahaduhuma sahiba, amma matuƙar ɗayansu bai ha'inci ɗayan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, fa in khana ahaduhuma sahibahu, idan ɗayansu ya cuci ɗayan, wato ya yi masa ha'inci, kharajtu min bainihima, Allah ya ce sai in fita daga tsakaninsu. Saboda haka idan mutane suka haɗu su biyu za su yi harka, to Allah ne na uku. Idan sun haɗu su uku za su yi harka tsakani da Allah, Allah ne na huɗu. Idan sun haɗu su huɗu za su yi harka tsakani da Allah, Allah ne na biyar. Idan sun haɗu su biyar za su yi harka tsakaninsu da Allah, Allah ne na shida. Ma'ana Allah zai taimake su kuma za su warware matsalolinsu kuma za su samu taimakon Allah. Amma matuƙar sun ha'inci junansu, Allah sai ya fita daga tsakaninsu, sai ka ji ana ta faɗa ana rikici akan wannan haɗi da aka yi. Saboda me? Saboda an bar hanyar Allah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadullahi ma'a sharikaini ma lam yatakhawana. Taimakon Allah, ma'ana yadullahi taimakon Allah, ma'a sharikaini yana tare da waɗanda suka yi kamfani su biyu, ma lam yatakhawana, amma matuƙar ba su ha'inci junansu ba. Shi ma wannan hadisi yana da ma'ana irin wancan da ya gabata. Saboda haka ha'inci ba ƙaramin mummunan abu ba ne a tsakanin mutane, musamman ma waɗanda Allah ya yi su musulmi suka san munin ha'incin kuma suka zo suna yi, to za su samu jarrabawa a wurin Allah. Amma idan aka yi amana, wancan ya tsare doka, wannan ya tsare doka, to za a samu taimakon Allah kuma za a samu ci gaba, za a samu tattalin arziki da yardar Allah. To ita wannan wato ko kamfani da ake faɗa a musulunci ya shafi abubuwa da yawa. Akwai kamfani da mutum zai yi ya haɗa kai da wani suna sana'a iri ɗaya, misali masu ɗinkin keke, wato teloli. Idan suka haɗa kai suka kama ƙaton wuri suka zuba kekunansu a wurin, wannan ya iya yanka yadi da wuri, wannan ya iya ɗinki da wuri, wannan ya iya ɗinkin maza, wannan ya iya ɗinkin mata, wannan ya iya babban riga, wannan ya iya doguwar riga, wannan ya iya kaza, wannan ya iya kaza. To duk ɗinkin da aka kawo a wannan kamfani za a samu mai yi. To kaga anan za su samu taimakon Allah kenan. Saboda haka idan da mutum ɗaya ne, da wuya a ce ka iya na maza, ka iya na mata, ka iya manyan kaya, ka iya ƙanana, ka iya kaza, ka iya kaza, zai yi wuya. Amma kuka haɗa kai, wani ya iya kaza, wannan ya iya kaza, to za ku samu taimakon Allah. Wannan ana ce mata ko ana ce masa kamfani na haɗa jiki da jiki, ma'ana ba dukiya aka fitar aka sa jari ba, aiki ne suka iya. Ko kafintoci masu sassaƙa misali, wani ya iya kujera, wani ya iya gado, wani ya iya teburi, wani ya iya benci, wani ya iya kaza, wani ya iya yanka katako da sauri, wannan kuma ya iya bugawa da wuri. Su haɗu su yi kamfani, su ma za su samu taimakon Allah. Wannan ma irin wancan ne. Haka likitoci, kamar yadda ake yi a ƙasashe da yawa yanzu, likitoci ƙwararru sai su haɗa kai Sai su buɗe asibiti da likitan ƙashi, da likitan ido, da likitan da ya shafi ciki, da likitan da ya shafi kaza, da likitan da ya shafi kaza, sai su haɗu gaba ɗaya. Duk irin ciwon da aka zo da shi a wannan asibiti akwai ƙwararren likita a kai. To kaga wannan shi ma sharika ne, shi ma kamfani ne. Saboda haka in sun yi wannan su ma za su samu taimakon Allah, matuƙar ba su ha'inci junansu ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin al'umma, musamman al'ummar musulminmu na yau. Akwai buƙata irin wannan. Idan da za a haɗu irin wannan, a yi likitoci musulmi ƙwararru masu sanin fannoni daban-daban su yi irin wannan, za ka ga an huta zuwa ƙasashen waje ana kashe maƙudan kuɗaɗe a wurin jinya, wanda kuma ma da wuya a samu masu zuwa su gaishe shi, shi wannan mara lafiya ɗin, bare su yi masa addu'a. Saboda me? Saboda nesa yake, ba za su iya zuwa ba. Amma idan musulmai suka yi wani a kusa da su, za a riƙa zuwa ana gaida mara lafiya, za a riƙa yi masa addu'a, kuma ba za a samu a kashe kuɗaɗe masu yawa a wannan jinya ba. Haka kuma akwai harkar kamfani ga malamai masu koyarwa. Misali a ce wannan ƙwararren malami ne a harshen Larabci, wannan ƙwararren malami a harshen Turanci, wannan ƙwararren malami a harshen lissafi, wannan ƙwararren malami a harshen a bisa abin da ya shafi geography, ko kuma ya sami wato ilimin rayuwa, ko kuma ilimin yanayin jama'a da sauransu. Idan malamai suka haɗa kai, to kowane ilimi ake buƙata a wannan al'umma suna da shi, za su karantar da al'umma, za su samu dama su yi kamfanin kuma ya amfane su, ya amfani al'umma. Saboda haka nan ma idan da mutum zai tsaya shi kadai, ba zai ce na san Turanci, na san lissafi, na san Larabci, na san Faransanci, na san kaza, na san kaza, ba zai yiwu mutum ɗaya sani ba. Amma idan aka haɗa kai, to sai a yi kamfani, sai ka ga kowane irin ilimi ake buƙata a nan za a samu masu koyarwa. Wannan ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To sa'an nan, kamar yadda muka fara faɗa, akwai kamfani ta hanyar sa jari, jari na kuɗi. Mutum ya sa kuɗi, wancan ma ya sa, a yi harkar kasuwa. Saboda me? Saboda su taimaki kansu, su taimaki al'umma. To waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana Allah ya ce waɗanda duk suka haɗa kai don irin wannan aiki, to Allah zai taimake su matuƙar ba su ha'inci junansu ba. To muna fata a wannan wuri za a lura da kyau, kuma musulmi don Allah su karɓi wannan kira, su riƙa haɗa kansu suna taimakon junansu. Na farko za su samu alherin abin su ya su. Na biyu za su ba wa yara 'ya'yan musulmi aiki. In aka samu ƙaton kamfani, to kowa zai zo ya nemi aiki a wurin, kuma za a huta yawon banza, za a huta yawon kashe wando da sauran miyagun ayyuka da ake samun matasa suna yi. Insha Allahu in aka bi wannan nasiha za a samu wannan sauƙi ɗin da yardar Allah. To bayan wannan akwai harka da to alhamdulillah muna fata Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.